إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، jama'a masu kallonmu da bibiyarmu a wannan darasi namu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka a cikin wannan makaranta, wadda yau darasinmu na aƙida a matakin farko za mu ci gaba daga inda muka kwana a darasin da ya gabata a baya. In ba mu manta ba, darasin da ya gabata a baya muna magana ne akan waɗansu tushe wanda aka gina aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a a kansu. Mun ji tushe na farko wanda shine imani da miƙa wuya da kuma girmamawa ga nassoshi na Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda muka ji dalilai masu yawa daga Alƙur'ani waɗanda suke tabbatar da wannan asalin. Sannan muka ji asali na biyu wanda shine jam'un nususil warida fil babil wahid, a tattaro nassoshin da suka zo a babi ɗaya suna magana akan matsala ɗaya, ba a ɗauki wani ɓangare na dalilai a bar wani ɓangare ba, wanda shine asali na biyu daga cikin usul na Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda shi ma mun ji dalili a kai, hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As wanda ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna mana cewa Alkur'ani sashin shi yana gaskata sashi ne, sashin shi baya ƙaryata sashi. Haka idan mutum ya ji wani abu wanda bai iya fahimta ba, yana gani kamar akwai cin karo tsakanin Alkur'ani da Alkur'ani, ko tsakanin Alkur'ani da hadisi, ko tsakanin hadisi da hadisi, to ya mai da shi zuwa ga masana waɗanda su ne za su warware mai wannan matsalar, su yi mai bayani akan ga abin da kowanne yake nufi, sannan kuma an haɗa waccan ayar da waccan ayar da waccan, shine zai ba da hukunci iri kaza da iri kaza da iri kaza. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi mana ishara a cikin shi a cikin wannan hadisi da muka karanta. A yau za mu tashi ne akan asali na uku daga cikin usul na Ahlus Sunna a wurin tabbatar da matsaloli na aƙida. Asali na uku shine al-i'tisamu bil kitabi was sunna, fahuma al-huda wan nur. Ruƙo da Alƙur'ani da sunna, wanda su ne shiriya kuma shine su ne haske. Duk wanda yake neman shiriya to yana bin Alƙur'ani da sunna. Wanda yake neman haske da zai haskaka mai hanyar da zai bi domin ya kai zuwa ga Allah, yana roƙo ne da Alƙur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan shine asali na uku. Ba sa karkata zuwa ga wani abu daban, suna tsayuwa da abin da ya zo a cikin Alƙur'ani da kuma abin da ya zo a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ala naqidi manhaji ahli bid'i wad dalal, saɓanin manhajin 'yan bida'a da kuma 'yan ɓata, alladhina ya'tamiduna ala ghairi alwahyi, waɗanda suke dogara akan wani abu wanda ba wahayi ba. Kenan aka ce littafin Allah da sunnar Manzon Allah, dukkan mun yadda wahayi ne daga Allah. Alqur'ani wahayi ne, sunnar Manzon Allah ma wahayi ce. Wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Da haka wahayi suke dogara da shi, duk abin da suke kafa suke ciro aƙidarsu a ciki, abin da ya shafi wahayi ne, da shi suka dogara, shi suke riƙewa. Amma 'yan bid'a suna kama wani abu saɓanin wahayi ya zama shine madogararsu wurin kafa matsaloli na aƙida, kamar yadda za ka ji an kafa hujja, an kafa aƙida, an samar da wata aƙida ta hanyar mafarki ko ta hanyar labari ko ta hanyar an haɗu da wani ido biyu ko an haɗu da wani a hanya ya ce kaza ya ce kaza, kuma a gina aƙida a kai. Wannan baya cikin asali na Ahlus sunna wal jama'a a cikin matsaloli na a cikin hanya ta tabbatar da aƙida. Kenan 'yan bid'a saɓanin wannan ne, su suna dogaro da wani abu wanda ba wahayi ba a wurin tabbatar da aƙida. Kama huwa halu matsalan inda sufiyya, malai ce kamar yadda yake shine halin sufaye, alladhina ya'udduna aqwala mashayikhihim wa manamatihim masdaran litashri', wayanda suke lissafa maganganun shehunnansu ko kuma mafarke-mafarken shehunnansu su sanya wannan ya zama masdari na shari'a. Cewa wane ya yi mafarki ya ce a rinka yin kaza, wane ya yi mafarki ya ce kaza ya halatta ko bai halatta ba, duka wannan abu ne wanda yake a cikin aƙidunsu, suna kafa hujja da shi kuma suna tabbatar da hukunce-hukunce da shi. Wa dalilan min adillati dini, kuma suna sanya wannan maganganun na shehunnai ko kuma waɗannan mafarke-mafarken na shehunnai su sanya su su zama dalili daga cikin dalilai na shari'a, wanda kuma waɗannan ba sa cikin masadiru talaqqi, kamar yadda ya gabata a baya mun ji masadiru talaqqi da kuma dalilansu. Idan maganganun mutane za su zama cikin masadiru talaqqi, to muna buƙatar dalili da zai tabbatar da haka. Idan mafarke-mafarke na mutane za su zama a cikin masadiru talaqqi, shi ma muna buƙatar dalili da hujja da za ta tabbatar da haka, wanda kuma babu wannan dalilin, babu wannan hujjar da za ta iya tabbatar da cewa mafarki zai zama masdar daga cikin masadiru talaqqi, ko kuma maganganun waɗansu mutane malamai ko shehunne za su zama masdar daga cikin masadir na talaqqi. Wal adillatu fi hadha al asli kathira. Mala ya ce dalilai da suke tabbatar da wannan asalin cewa dole a yi riƙo da littafin Allah da sunnar manzan Allah domin su ne shiriya, su ne haske, dalilan suna da yawa. Minha, daga cikin dalilan, dalili na farko, qauluhu ta'ala yahdi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wa yahdihim ila siratin mustaqim. Allah maɗaukakin sarki ya ce yahdillahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam. Allah yana shiryar da wanda ya bi yardar Allah. Duk wanda ya bi hanya ta yardar Allah, to Allah yana shiryar da shi subulas salam, hanyoyi na aminci. Wallahu yad'u ila daris salami wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Haka wannan hanyar ta aminci, hanyar zuwa aljanna, to Allah yana shiryar da mutum matuƙar ya bi hanyar yarda Allah. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, kuma Allah yana fitar da mutane waɗanda suka bi hanyar yardar Allah, sai ya fitar da su daga cikin duhu ila an-nur, zuwa ga haske. Ya fitar da su daga duhu zuwa ga haske. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, kuma Allah zai yana shiryar da su zuwa ga hanya wadda take miƙaƙƙiyar hanya madaidaiciya. Da haka wanda yake neman shiriya, wanda yake neman haske, to babu makawa dole ya tsayu akan abin da ya zo a littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa qawluhu ta'ala yahdi bihi Allah, da Allah ya ce Allah yana shiryarwa da shi. Me yake shiryarwa da shi? Ai bil qur'anil azim, da hanyar alqur'ani mai girma. Allah yana shiryar da mutane. Duk wanda ya bi hanyar yadda Allah, to da wannan alƙur'anin Allah yana shiryar da mutane zuwa ga hanya ta aminci, ita ce hanyar aljanna. Da haka kenan duk wanda yake neman ya samu shiriya, To zai bi hanya ta Alƙur'ani. Haka kuma dalili na biyu wanda yake nuni akan cewa dole a yi riƙo da Alƙur'ani da sunna domin a cikinsu ne shari'a da haske yake, qauluhu ta'ala: al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah ce a yau, a wannan ranar, na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na cika muku ni'imata, wa raditu lakumul islam dinan, kuma na yardar muku da musulunci ya zama shine addini. Da haka Allah maɗaukacin sarki ya faɗa mana addini ya cika, baya ɗaukar ragi, baya ɗaukan ƙari. Cikar addini kuma ya cika ne da littafin Allah da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka duk wanda yake buƙatar shiriya da haske, to dole sai yayi riƙo da littafin Allah da sunnar manzon Allah. Duk abin da baya ciki, to baya cikin abin da Allah maɗaukacin sarki yake shiryar da mutane da wannan abin. Da haka shiriya tana littafin Allah, tana sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan dalili na uku wanda yake nuni akan dole a yi riƙo da littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukakin sarki inda yake cewa: wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Allah maɗaukacin sarki ya ce kuma mun saukar maka da littafi, shine Alƙur'ani. Shi wannan littafin tibyanan likulli shay, yana bayanin komai, ana ya fitar da bayani filla filla akan duk wani al'amari da kake buƙata na addini da rayuwa. Allah maɗaukakin sarki ya yi bayanin shi a cikin Alƙur'ani. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Da haka Ƙur'ani tibyanan likulli shay wa hudan, kuma Alƙur'ani shiriya ne, wa rahmatan, kuma rahama ne, wa bushra lil muslimina, kuma bishara ne ga musulmi da cewa duk wanda ya bi hanyar Alƙur'ani din ya riko da shi, to zai samu kyakkyawar makoma, zai samu kyakkyawan ƙarshe a duniya da lahira. Da haka wannan yana nuna mana dole ne a bi riko da Alƙur'ani, a bi abin da ya zo a cikin Alƙur'ani din. Dalili na huɗu, an Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala. Daga Zaid ibn Arqam yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: amma ba'du, bayan haka, ala ayyuhan nas, ku saurara ya ku mutane, fa innama ana bashar. Manzon Allah ce ni mutum ne, yushiku an ya'tiya rasulu rabbi fa ujib. Ya kusa manzon ubangiji na ya kusa ya zo min, ni kuma in amsa kiran ubangiji na. Ma'ana mala'ikan mutuwa gab yake da ya zo min domin tafiya da ni da ɗaukar raina, ni kuma zan amsa wannan kiran da Allah maɗaukakin sarki ya kira ni zuwa gare shi na a ɗauki raina in koma zuwa ga Allah. Wa ana tarikun fikum thaqalain. Sai manzo Allah ya ce amma ni na bar muku waɗansu nauyayen abubuwa guda biyu. Awwaluhuma kitabullah. Abu na farko a cikin waɗannan nauyayen abubuwan shine littafin Allah. Fihi alhuda wan nur. A cikin Alƙur'anin nan akwai shari'a, sannan akwai haske. Fa khudhu bi kitabillah. Daga ku yi riƙo da littafin Allah. Wastamsiku bihi, kuma ku ƙanƙame shi. Da haka na bar muku littafin Allah, ku yi riƙo da shi kuma ku ƙanƙame shi da abin da yake cikin shi. Akhrajahu Muslim. Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisin daga Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu. Da haka wannan yana nuni akan cewa riƙo da Alƙur'ani yana daga cikin tushe na ahlus sunna wal jama'a wanda suke gina aƙidarsu akan wannan. Da haka ba sa yadda, ba sa sakaci da wani abu wanda yake saɓanin abin da ya zo a cikin littafin Allah da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai fa'idoji da za a kawo a ƙarƙashin wannan asalin kafin a tsallaka zuwa ga asali na gaba wanda shine asali na huɗu.
Fa'ida ta farko, wa ya tafarra'u an hadha al-asl ithbatu ma athbatahu Allah wa rasuluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fil kitabi was sunnati sahiha. Daga cikin abin da zai zo a ƙarƙashin wannan asalin da ya gabata na cewa a yi riƙo da Alƙur'ani da sunna, daga abin da zai samu wani reshe daga cikin reshe na wancan asalin shine ithbatu ma athbatahu Allah wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, tabbatar da duk abin da Allah da manzon shi suka tabbatar fil kitabi was sunnati sahiha, a cikin Alƙur'ani da kuma ingantacciyar hadisi. Duk abin da ya zo a Ƙur'ani da ingantaccen hadisi Allah ya tabbatar da shi, to za mu tabbatar da shi. Ba yadda za a yi mu kora abin da Allah ko manzon Allah suka tabbatar. Wa nafyu ma nafahu Allah wa rasuluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fil kitabi was sunna. Haka kuma duk abin da Allah da manzon shi suka kore a cikin Alƙur'ani ko sunna, suka ce babu kaza, suka kora wani abu, to mu ma za mu kore shi. Wasukutu amma sakata anhu Allah wa rasuluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma abin da Allah da manzon shi suka yi shiru a kai, mu ma za mu yi shiru a kai. Abinda Allah bai tabbatar ba kuma bai kore ba, manzon Allah bai tabbatar ba kuma bai kore ba, to mu ma za mu yi shiru a kai. Haka za mu tabbatar da abin da suka tabbatar, za mu kore abin da suka kore, abin da kuma ba su tabbatar ba, ba su kore ba, suka yi shiru a kai, to mu ma za mu yi shiru a kai, ba za mu tsoma baki a cikin wannan al'amarin ba. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukacin sarki yake cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Allah ce kada ka faɗa abin da baka da ilimi a kai, da abin da baka sani ba, kada ka kuskura ka faɗa ciki ka yi magana a kai. Saboda me? Inna sam'a, domin jinka, wal basara da gani, wal fu'ada da zuciya, kullu ula'ika kana anhu mas'ula, dukkan waɗannan ababen tambaya ne a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka idan ka faɗi abin da baka da ilimi a kai, to akwai ran da za a tambaye ka akai ranar alkiyama. Da haka ka tsayu iya abin da Allah ya tabbatar ka tabbatar, iya abin da Allah ya kore ka kore, iya abin da manzon Allah ya tabbatar a ingantaccen hadisi ka tabbatar, iya abin da manzon Allah ya kore a ingantaccen hadisi ka kore, abin da kuma baka samu bayanin shi a littafin Allah ko sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka ja bakinka kai shiru, ka tsaya a iya inda Allah da manzon shi suka tsayar da kai. Wannan shine abin da wannan fa'idar take nufi. Fa'ida ta biyu, wa yatafarra'u an hadha al-asli kadhalik, har ila yau za a sake samun wani reshi a wannan asalin na riƙo da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan reshen shine daf'u ta'arud baina hadhihi an-nususi wa ma qad yafhamuhu al-aqlu minha mimma yukhalifu al-haqqa was-sawab. Tunkuɗe duk wani ta'arud, cin karo tsakanin waɗannan nassoshin na Alƙur'ani ko na sunna, duk wani abu da ya zo yake nuna cin karo a tsakaninsu, wa ma qad yafhamuhu al-aqlu, da abin da ƙwaƙwalwa take iya fahimta. A ce ga wani nassi ya zo, ga kuma wani abu wanda hankali yake fahimci saɓanin wannan, to duk wani abu wanda ya zo na cin karo a tsakanin hankali da kuma ƙwaƙwalwa, mimma yukhalifu al-haqqa was-sawab, daga cikin abin da ya saba ma gaskiya da daidai, to a tunkuɗa wannan abin, a watsar da shi, kada a yi aiki da shi. Da haka duk wani abu da ƙwaƙwalwa take nuna, take iya fahimtar cewa akwai cin karo a cikin shi, wanda yake wannan abin ya saba ma gaskiya, ya saba ma daidai, to wannan abin a aje shi, a watsar da shi, a kama abin da yake tabbatacce a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ala aksi ahlil bid'a, sabanin yan bid'a wa dalal da bata, mimma yu'tuna al-aqla hajman akbara min qadrihi, Ta yanda suke zuwa suna ba hankali wani matsayi wanda ya fi girman matsayin shi da Allah ya bashi. Suna girmama hankali sama da yanda suke girmama nassi. Bi haythu yuqaddimunahu ala nusus, ta inda suke gabatar da hankali akan nassoshi na shari'a. Wa hadha ghuluwun mazmum, wannan wuce gona da iri ne abin zargi a ce kana gabatar da hankali akan nassi. Fa innal aqla mahma utiya min al makana, domin shi hankali duk yadda ya kai, duk yadda ya kai ga matsayi da aka bashi da wani daraja da aka bashi, fa inna lahu hadduhu. To mu sani cewa shi hankali yana da iyaka, yana da geji wanda baya tsallake wannan. La yanbaghi an yatajawazuhu bihal, baya halatta ya tsallake wannan matsayin da wannan gejin inda Allah ya aje shi. Wala siyama fi da'iratil ghaibiyati allati lam yashhadha, musamman man ana magana a kewayen abin da yake gaibu ne, abin da hankalin ido bai taɓa gani ba, zuciya ba ta taɓa ganin shi ba, kawai aunawa ne ake yi. To wannan babin hankali bai da mashiga a cikin wannan al'amarin. Al'amari ne na nassi da dalili, ya lahira take, ya kabari yake, ya wuta take, ya aljanna yake. Al'amura ne waɗanda suke na nassi, na aya da al'aya alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hankali ba zai iya shiga ya tabbatar da wani abu ba, ko ya shiga ya kora wani abu wanda yake na gaibiyat, wanda bai san su ba ma, ballantana har ya iya yin hukunci a kai. Walam yadri anha shay'an, ba abin da ya sani akan waɗannan mas'alolin na gaibu. Mas'aloli ne waɗanda ba a sanin su sai ta hanyar nassi, li'annaha ba'idatun an da'iratil mahsusat allati ya'malu fiha, domin waɗannan al'amuran na gaibu sun yi nisa da al'amuran da suke na zahiri waɗanda ake iya ji ko a gani ko a taɓa, wanda a kansu ne hankali yake aiki. Yana aiki ne akan abubuwan da ake ji ko a gani ko a shinshina ko a taɓa su, to a nan ne hankali yake iya yin aiki. To amma abin da yake na gaibu babu waɗannan abubuwan a ciki gaba ɗaya, to hankali yana da iyaka, iya inda yake tsayawa, wanda bai isa ya tsallaka daga wannan iyakar ba. Haka ba zai yiwu a rinka ɗauko hankali ana gwara shi da nassoshi na shari'a ba, cewa wannan ya saba ma hankalina, ko wannan ya saba ma tunanina, ko wannan ya saba ma abin da nake hange. Da haka hangenka da tunaninka da ra'ayinka yana ƙasa da nassi ne na shari'a. Abin da ya zo a nassi ka karɓa, domin abubuwa da yawa a baya an zo da su a nassi wanda inda an yi amfani da hankali a wannan lokacin da ba za a karɓe su ba, amma kuma da aka yi imani da su aka karɓa, waɗanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka yadda da shi, suka karɓa, suka girmama nassi sama da yadda suke girmama tunaninsu da hankalinsu, sai gashi daga baya kuma waɗannan abubuwan bincike ya zo yana tabbatar da su, yana nuna cewa hakan suke, haka ne abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, duk da cewa a wancan lokacin saɓanin abin da ake iya gani ne ake iya tabbatarwa a waƙi'i, amma kuma gashi bincike daga baya ya zo ya tabbatar da su. To haka duk wani abin da ka gani a nassi tabbatacce ingantacce, ko da ƙwaƙwalwarka ta yi inkari a yanzu, a nan gaba kuma za a tabbatar da abin, waƙi'i zai tabbatar da abin, domin duk abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda ya gabata a baya, mun tabbatar gaskiya ne, daidai ne, babu kuskure a ciki. Sai dai tunaninka ya iya yin kuskure, kwakwalwarka ta iya yin kuskure, fahimtarka ta iya yin kuskure, amma ba dai nassi na Alkur'ani ko na ingantacciyar sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Har ila yau dai muna kan waɗannan fa'idoji da suke ƙarƙashin riƙo da sunna da littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa'ida ta uku ta ƙarshe shine wal qa'idatu inda ahli sunna annahu yastahilu an yaqa'a ta'arudun bayna nassin sahihin wa aqlin sahih, cewa bai taɓa yiwuwa har abada a samu cin karo tsakanin nassi ingantacce Da kuma hankali ingantacce. Ba za a taɓa samun cin karo ba. Shari'a ba ta cin karo da hankali. Cewa shari'a saɓanin hankali, shari'a ba saɓanin hankali ba ce, shari'a daidai da hankali ce, tana zuwa da abin da ya dace da hankali. Da haka shari'a ba ta zuwa da abin da ya saɓa ma hankali, shari'a ba saɓanin hankali ba ce. Da haka a ƙa'ida a wurin ahlus sunna bai taɓa yiwuwa a ci karo tsakanin ingantaccen nassi da kuma hankali lafiyayye. Fa innal ladhi khalaqa hadha al-aqla huwa al-latiful khabir. Wanda ya halicci fa wannan hankalin shine Allah maɗaukakin sarki, wanda yake mai tausasawa ga bayi, wanda yake ƙwararre masani ga al'amarin bayi. Huwa nafsuhu alladhi anzala hadha al-wahya sharif, shine da ya saukar da wannan wahayin. Shi ya halicci hankalin kuma shi ya saukar da wannan wahayin ala qalbi nabiyhi al-karim Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya saukar da wannan wahayin a zuciyar annabin shi mai daraja, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa in wujida ma yuhimu hadha at-ta'arud, to idan aka samu wani abu wanda yake nuni akan cewa akwai cin karo tsakanin hankali da nassi, fa inna ma yakunu min jihatin nassi, fa imma an yakuna min jihatin nassi, ko dai matsalar ta zama ta ɓangaren nassin ne, bi an yakuna ghaira sahih, ta yadda zai zama shi nassin bai inganta ba. In kaga an ci karo tsakanin hankali ingantacce da nassi ingantacce, ba zai yiwu ba, sai dai ya zama nassin bai inganta ba. Wa imma an yakuna min jihatil aqli, ko kuma ya zama matsalar a ɓangaren hankalin ne, bi an yakuna fasidan ghaira sahih, ya zama hankalin ne lalatacce, gurɓataccen hankali ne, ba ingantaccen hankali ba. Qad talawwasa bil hawa, ya riga ya gurɓata da san zuciya. Wa sara fi turuqil batil wad dalal, ya bi hanyoyin ɓanna da ɓata. To wannan ya mai tasiri, sai ya zamanto yana ganin cin karo tsakanin nassi da hankalin shi. Iyazan billah, muna neman Allah ya tsare mu. Da haka babu yiwuwar a samu cin karo tsakanin ingantaccen nassi da lafiyayyen hankali. In aka samu kuwa, ko dai ya zama nassin ne bai inganta ba, a za a samu matsala a ingancin nassin, ko kuma ya zama akwai matsala a lafiyar hankalin, shi yasa aka samu cin karo. Amma lafiyayyen nassi ingantacce da lafiyayyen hankali ingantacce ba sa taɓa cin karo, mustahil ne su zama akwai cin karo a tsakaninsu. Da haka wannan ita ce fa'ida ta uku ta ƙarshe a ƙarƙashin wannan asalin na uku. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya, ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.